Kai Kamal. Zo nan.
Na kwana ba.
Lafiya ne.
Ana gidan kenan.
Yanzu wannan wace irin shiga ce? Wannan wani irin fita ne? Kai ba za ka yi shiga ta mutunci ba. Wannan shiga ce ta mutunci? Irin wannan riga da kake sawa, kai ka ce rigar arna, duk rabin jikinka a waje.
Baba, normal ne dai wannan shigan, normal shi ake yayi dai baba. Wallahi wannan shi ake yayi.
To ba ma wannan ba. Ka san ba zai yiwu ni ina zaune kai kana zaune ba. Dole ka nemi aiki.
A nan guro wani yasa kullum kai wannan ɗin kai. Yanzu gaba ɗaya kana gani garin ba aiki, gwamnatin nan ba fa mu aiki take ba.
A'a, kar ma ka laƙa gwamnati. Ka yi karatu ne da gwamnati za ta ɗau aiki ta baka?
Kuma dai ban yi karatu ba, ya kamata a duba nan gurin.
To saboda haka na sama maka aiki.
Aiki baba? Ka sama mun aiki baba? To masha Allah, amma dai tukunna aikin a ina ne baba?
To har kana da zaɓi?
A'a. Eh mana, ina da zaɓi mana baba.
Kana da zaɓi?
Kamata kan ya kamata. Me ya cika yawa.
Gadi na sama maka a wannan makarantar da ke bayan mu.
Ha ba gadi. Gadi fa baba.
Ko gadin ma sai da na roƙi alfarma sannan aka baka. A irin wannan rayuwar taka, in ka ce haka za ka ringa yi ka ɗore da ita, gadin ma sai ka nema wataran ka rasa.
Ha ba, ha ba gadi, ha ba gadi. Wallahi ta tashi. Gaskiya ba zai yiwu ba fa. A samu da a ɗan canja, in ka ɗan dage ka ɗan samu wani to a san yadda za a ɗan kakare, amma maganar gadi fa ta tashi ba. Ka gane ai.
In dai rayuwar nan irin wannan za ka ke, wataran gadin ma sai ka nema ka rasa.
Halin rayuwata, halin rayuwa, halin rayuwa, halin rayuwa, ki sa ka shige bakon lamari.
Ke ba kin siya na handout ɗin ba?
Wallahi ban saya ba, ke fa?
Na siya. Amma handout ɗin bai mun ba.
Me yasa?
Ya yi yawa. Na rasa inda zan karanta. Da ma an ba mu area of concentration ne, mutum zai ce zai karanta. To amma ina?
Ni kuma haka na karanta nawa jiya.
Sun yi ƙoƙari. Gaskiya ne ba zan iya ba. In za su ba mu, su ba mu. Dan na gaji. Abin da ka karanta ma ba shi ke fitowa ba. Wallahi na gaji.
Ni kan na karanta nawa gaskiya.
Na gaji gaskiya. Allah? Ba ga laifin shi ba. In bai horar da mu da hakan ba, ta za mu koya?
Salamu alaikum. Amma ta san ku dai. Kamar na san wannan fuskar.
A ina?
Ina ta tunani dai akan abin. Hafsa ko?
Ita ne.
Kanwar Mujahid ko?
Ni ce.
Wallahi tun wata rana da na je gida wajen Mujahid, nake ta addu'ar Allah ya haɗa ni da ke, kuma gashi sai yanzu Allah Ubangiji ya haɗa mu da ke. Ina so za mu yi magana ne.
Da ni kuma?
Eh, da ke kuma.
To wani irin magana? Ina jin ka.
Gaskiya Hafsa, tun ranar da na je gida wajen Mujahid na ganki, na ji gaskiya ina son mu kulla relationship da ni da ke idan har ba za ki damu ba.
To kai ba ka san abin da yake tsakanina da ya Mujahid ba ne?
Gaskiya ban sani ba.
To ko ma dai menene, gaskiya ka yi haƙuri, ba zai yiwu ba.
Kun ga, yanzu duk wannan ba zai tafi ba. Kin ga an koma prep, ya kamata mu koma.
Halin rayuwata, halin rayuwa, halin rayuwata. Na shige kuncin rayuwa, ya sa damuwa.
Ba na hanya
Ki tsaya mana.
Na rasa ya zan yi, So ya sa na adawa. Halin rayuwa, halin rayuwa, halin rayuwa ki sa ka shige bakon lamari. Ikon Rabbi ne ke baka kuɗi ka zama mai gari. Idan ya ga dama sai ka zama cikin haɗari. Ikon Rabbi ne ki sa ka zamo talakan gari. Sai mu daina damuwa, Allahu yana ganin mu.
Kairat, an dawo daga makaranta kenan?
Eh anti, na dawo.
To sannan ku da dawowa.
Anti, dama ina son na yi magana da ke ne. Idan yaya ya dawo, don Allah ki sa baki cikin maganar Salim. Saboda ni ban ga aibin shi ba, sannan kuma ni da shi muna son junanmu.
To, yayin naki ne sai a hankali. Idan ya yanke hukunci yana da darjiya.
Haka ne anti. Amma shi mutum ba za a yi mai abin da yake so ba kenan. Ni ban ga aibin shi ba. Baya shaye-shaye baranta na sata. To kin ga ko ai ba shi da laifi da za a yanke mana irin wannan hukuncin a ce kan na ƙara kula shi.
Bari ya dawo. In ya dawo zan iya ƙoƙari na akan magana.
To shikenan, sai ya dawo ɗin. Allah ya sa mu dace.
Ga can abincin ki ki ɗauka ki ci.
To, na gode, Allah ya sa mu dace.
A'a.
Ina jama'ar gari, da gari ya yi koli, akwai taro a ƙofar fada. Allah da na garin nan.
Ɗan Lele.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaka kaka kaka, ga wani sabon fim na ban dariya wanda kamfanin Esco Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku shi mai suna Ɗan Lele.
Sannu da zuwa.
Momse momse.
Ɗaya mai son uwarsa wanda jama'ar gari suka sa mana ido.
Allah taimaki mama.
Ba yanda suka iya da kai.
Wannan gaskiya.
Haka za su ga su barka shalele.
Ta ganin sun fi ƙarfin kowa a cikin gari, sun gagari al'umma.
Hamudu, bai dace a ce wani zai raba ni da kai ba, sai dai in dai dama ba ka so na.
Ke yar gidan uban waye a garin nan? Me kuka tara, me kuke da shi a gani na da har ina kiran ki ce ba za ki zo ba?
Ɗan Lele. Ɗan Lele ya sami ingantaccen aiki daga gurin haziƙan ma'aikata. Wato fim ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama kamar su cakwakiya, ɓaramɓarama, tsila-tsila, rashin jin haɗi da rashin mutunci. Ɗan Lele ya fitini kowa, ya damu kowa, ya kuntata wa kowa, ya takura wa kowa da ya samu tsari da hikima da iyawa daga haziƙin daraktan nan wato BK Darakta. Ɗaukan nauyi Awwal S wanda ya rubuta ya tsara labari wato Abba Two Boys. Ɗan Lele.
Ruru ta gari, ka zamsa gari, neman ka ya kara da gari, ya buwaye gari, Ɗan Lele ya kara da gari. Ya buwaye.
Na gaya maka rabu da ni.
Kawai dai ina so in ce wani abu ne.
Ai already yanzu ma ka ce wani abu.
Har ma misali fa cikin ne. Wai kamar ni da nake tafiya ƙasa kar ma in fara tunkarar su da sunan soyayya. Kai ka duba da Allah.
Yaya zan gane?
Dan Allah wannan kuɗin nake so ka tura mu 250,000 ne.
Maganar gaskiya, bayan rabuwar mu da kai a wannan ranar, Yasmin ta nuna ba kai mata ba.
To ina ruwana da soyayya ka sai aka yi yaya? Na ce ba zan yi soyayya da kai ba. Ka rabu da ni mana. Kai bari ka jin gaya maka. Na tsane ka. Na tsane ka, ba na son ƙara ganin ka.
Wannan shiri mai inganci shiri ne daga shahararrun kamfanin wannan wato NCP Production Yobe State. Tare da haɗin gwiwan Albarka Film Production Katsina State of Nigeria. Kada ku sake a baku labari, ku nemi wannan shiri mai taken Labarin Rayuwata.
Na kira ka ne don mu yi magana mai muhimmanci.
Ok, Jamila Nasir, da Allah muna so a ɗan duba mana ta ko da namban wayarta in ya samu a rage mana.
Wallahi na ji labarin wata yarinya ne Yasmin, so ina tunanin Yasmin ɗin da nake nema ne.
Ba ma wannan ba. Wai aka yi kajar da soyayyar yarinyar nan hakan?
Well, because she's pretty. Muryarta akwai daɗi.
Hello.
She have a beautiful smile.
Kaga malam, tunda baka da abin cewa kawai ka rabu da ni. Allah. Oh my God. Anas, na gode, na gode. Labarin zuci. Abin da wuya. A tunaninka kana nufin za ka iya siyan soyayya ta da kuɗi?
Brother na yau kuɗi zai siya min Pro Max.
Rufe shi dan Allah.
Yawa yaya Anas, dama akwai wata ƙawata da take son ta yi harkar waƙa. To shine na ga bari in same ka in yi maka magana, kai ne kaɗai za ka iya taimaka mata.
Ni zan yi sosai.
Shirin zai dinga zuwa muku ne duk ranar Laraba a tashar mu ta YouTube Ismail.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mai gida ka dawo?
Wallahi Allah ya nufa.
To sannan ka da dawowa. Bismillahi Allah.
A kai kina ta karatu kenan.
Sanni da dawowa yaya.
Yawa sannu sannu Kairat. Ah, Kairat, bakin ta zai magana ba? Ki zanna.
Bari in kawo maka ruwa ku tattauna kafin nan. Bismillahi Allah.
To ina jinki.
Yaya dama akan maganar Salim ne. Hukuncin da ka yanke.
Dakata. Na yi magana mai muhimmanci zaki mashi wannan shayatin abin ne da shirme. Bari ki jin gaya miki. Daga yau sai yau kan na sake jin maganar yaron nan a gidan nan. Ke ba ma a gidan nan ba, ko a kan titi, ko a waje, ke ko a makaranta na jikin karaduwa da yaron nan, wallahi wallahi ranki zai yi mugun baki.
Halin rayuwa.
Na gaya miki.
Halin rayuwa. Halin rayuwa ki sa ka shige bakon lamari. Ikon Rabbi ne ke baka kuɗi ka zama mai gari.
Baba ka fito?
Eh, Asma'u. Lafiya. Idan mamanku ta dawo, ko kuma ko ke ma dai ta aika sabon shago a je a karɓi gari. Sannan in ta dawo ki ce mata na je gidan Malam Garba dubiya.
To shikenan.
Yawwa. Eh, ina Kamal fa?
Yana cikin abinci.
Har yanzu?
To.
Kamal! Kamal!
Na'am baba.
Me kake yi ne a ɗakin?
Kai, kai, kai baba.
Har yanzu kana kwance kana bacci baka san rana ta yi ba?
Kai baba. Kai baba. Kana takura mun wallahi tallahi. Haba baba.
Kamal, na gaji da irin abubuwan da kake mu. Kamal, ba ka yi wa kanka adalci.
Ya zan yi ina bacci da sa kai.
Wallahi ina gaya ma za ka bar gidan nan. Za ka bar gidan nan na gaya ma.
Ba a gane wani in mutum ya ɗan ɗebo gajiyan nan da sauransu sai ya zo ya ɗan kwanta. Kai ne ka tayi da sassafe ana gaya ma ka ɗan yi rayuwar nan baka yi kuɗin ba ma ka ɗan huta ka kasa ganewa. Gaskiya ni sai na huta wallahi talla baba, a banni dan Allah in huta. Ba kuɗi, ba kwanciyar hankali, ba mota, sai a banni in huta kuma ai haba da Allah.
Gaskiya na gaji da irin abubuwan da kake mu. Yau yau za ka bar gidan nan. Ba zan
Ina jama'ar gari, da gari ya aiko ni, akwai taro a ƙofar fada. Kada da na garin nan.
Ɗan Lele.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaka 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 ga wani sabon fim na ban dariya wanda kamfanin Esco Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku shi mai suna Ɗan Lele.
Sannu da zuwa.
Momse momse.
Ɗaya mai son uwarsa wanda jama'ar gari suka sa mana ido.
Allah taimaki mama.
Ba yanda suka iya da kai.
Wannan gaskiya.
Haka za su ga su bar ka shalele.
Ta ganin sun fi ƙarfin kowa a cikin gari, sun gagari al'umma.
Amudu, bai dace a ce wani zai raba ni da kai ba sai dai in dai dama ba ka so na.
Ke yar gidan uban waye a garin nan? Me kuka tara, me kuke da shi a gani na da har ina kiran ki ce ba za ki zo ba?
Lele. Ɗan Lele ya sami ingantaccen aiki daga gurin hazikan ma'aikata. Wato fim ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama kamar su cakwakiya, ɓaramɓarama, tsila-tsila, rashin jin haɗi da rashin mutunci. Ɗan Lele ya fitini kowa, ya damu kowa, ya kuntata wa kowa, ya takura wa kowa da ya samu tsari da hikima da iyawa daga haziƙin daraktan nan, wato BK Darakta. Ɗaukan nauyi Awal S, wanda ya rubuta ya tsara labari wato Abba Two Boys. Ɗan Lele.
Ruru ta gari, ka zamsa gari, neman ka ya kara da gari. Ya buwaye gari, ɗan Lele ya kara da gari. Ya buwaye.
Na gaya maka rabu da ni.
Kawai dai ina so in ce wani abu ne.
Ai already yanzu ma ka ce wani abu.
Har ma misali fa take yi. Wai kamar ni da nake tafiya ƙasa kar ma in fara tunkarar su da sunan soyayya. Kai ka duba da Allah.
Yaya zan gane haka?
Dan Allah wannan kuɗin nake so ka tura mu 250,000 ne.
Maganar gaskiya, bayan rabuwar mu da kai a wannan ranar, Yasmin ta nuna ba kai mata ba.
To ina ruwana da soyayya ka sai aka yi yaya? Na ce ba zan yi soyayya da kai ba. Ka rabu da ni mana. Kai bari ka jin gaya maka. Na tsane ka. Na tsane ka, ba na son ƙara ganin ka.
Wannan shiri mai inganci shiri ne daga shahararrun kamfanin wannan wato NCP Production Yobe State. Tare da haɗin gwiwan Albarka Film Production Katsina State of Nigeria. Kada ku sake a baku labari, ku nemi wannan shiri mai taken Labarin Rayuwata.
Na kira ka ne don mu yi magana mai muhimmanci.
Ok, Jamila Nasir. Da Allah muna so a ɗan duba mana tana ko da namban wayanta in ya samu a rage mana.
Wallahi na ji labarin wata yarinya ne Yasmin, so ina tunanin Yasmin ɗin da nake nema ne.
Ba ma wannan ba. Wai aka yi kajar da soyayyar yarinyar nan hakan?
Well, because she's pretty. Muryanta akwai daɗi.
Hello.
She have a beautiful smile.
Kaga malam, tunda baka da abin cewa kawai ka rabu da ni. Allah. Oh my God. Anas, na gode, na gode. Labarin zuciya. Abin da wuya. A tunaninka kana nufin za ka iya siyan soyayya ta da
23 million.
That celebration nake yi, brother na yau kuɗi zai siya min Pro Max.
Rufe shi don Allah.
Yawa yaya Anas, dama akwai wata ƙawata da take son ta yi harkar waƙa. To shine na ga bari in sami ka in yi maka magana, kai ne kaɗai za ka iya taimaka mata.
Yanzu zan yi sosai. Labari, labarin zuciya nake so in
Shirin zai dinga zuwa muku ne duk ranar Laraba a tashar mu ta YouTube Ismail.